Muqaddima da al-Imam Ibn Majah ya kawo, wanda ya shafi abin da ya shafi bayanai akan aqaid da yawa. Daga ciki akwai bayanai akan falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mun gama karanta su. Haka akwai abin da ya shafi ɓangare na murji'awa, jahamiyawa, khawarijawa, mu'tazilawa, shi ma an karanta, da bayani akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To yanzu muna kan ɓangare na ƙarshe wanda yake magana akan abin da ya shafi ilimi, wanda shi ma mun yi zama ɗaya, biyu, uku akai ko huɗu ma ya Allah yau. Abin da ya shafi maganar ilimi, wanda a satin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun karanta abubuwa guda biyu. Abu na farko, mun karanta abin da ya shafi hadisan da al-Imam Ibn Majah ya kawo ɓangaren abin da ya shafi bayanin ilimi da sauransu, da kuma tsoratar da mutane akan wanda suke yin ilimi ba dan Allah ba, don duniya, ko don su jayayya, ko don aita musu, kullum aita musu. Ilimi ba don ai musu ake yinsa ba. Ɗayan biyu ne: in ma ban sani ba, ka sanar da ni, to ba shikenan ba? Kai ma ƙila akwai abin da baka sani ba, wataran wani zai sanar da kai, shikenan fa. Ko kuma a'a, na sani amma na yi fahimta ta kuskure, to sai ka gyara mu. Kai abin da ake tsammani gurinka ka samu lada, ni da ka gyara mini, idan na aiki da wannan nabi in samu lada. To menene abin kyashi? Menene na faɗa? Menene na musu? Babu wani magana musu. Ka gana magana musu, to ba Allah aka nufata ba. To ƙarƙashin wannan batutuwa da muka tattauna akan waɗanda suke neman ilimi ba dan Allah ba, waɗanda suke yi don musu, da waɗanda suke yi don jayayya, da wanda suke yi don riya, da wanda suke yi don a ce su malamai ne. Ƙarƙashin haka sai muka zo muka karanta littafi Albadaru Tali li mahasini man ba'da qarni sabi na Ash-Shawkani, wanda muka kawo tarjama wani babban malami wanda al-Imam Ash-Shawkani ya ce ya zauna a gurinsa. Daga cikin maganganunsa da ya faɗa akwai magana mai kyau wanda yayi, wanda kuma tana da alaka da abin da muke karantawa, shine matakan ilimi ko malamai. Yace malamai hawa uku ne, ko kuma masu magana kan ilimi mutane uku ne. Akwai waɗanda suke su ba malamai ba ne ba, kawai dai su suna son malamai, suna bin malamai. In malamai kan bata suke, za su bi su; in kan daidai suke, za su bi su. Duk abin da ya dace da malaman nan, to shi za su dace su bi shi. Daidai ne, ba daidai ba ne ba, haka za su bi su. Ne asfal. Akwai kuma waɗanda suke martaba ta can sama, ƙololuwa. Waɗannan su ne manyan malamai. Su idan saɓani ya faru, sun san yadda za su warware shi, sun san yadda abubuwa in suka faru za a magance su. Suna magana ne akan ilimi, suna magana ne akan abin da ya shafi dukka ta ilimi da malamai da suka yi bayani. To waɗannan su ne manya-manyan malamai. Malamai ne suka san malamai, su suka san hukunci, su suka san magana. Idan malami ya faɗi magana, sun san ilimi ne. In san zuciyarsa ne, sun san son zuciyarsa ne. To sai masu rigima da fitina, su ne 'yan tsakiya. Su sun wuce waɗancan na farko, ba za ka kira su jahilai ba, ko da dai kuma ba za ka kai su matakin gaba ka ce malamai ba ne ba. To su ne masu gutsurutsoma, masu yaɗa fasadi, masu yaɗa barna da sunan ilimi. Duk inda ka gansu sun yi liking ko sun yi comment ko sun yi sharing, raddi ne, cin mutunci ne da sauransu. Ba maganar nasiha bace ba, ba maganar ilimi ake ba, ba maganar lahira ba. Har ka gama sauraron karatun, ba wanda zai ba ka jin karatun ya koya maka tarbiyya, ba ka jin ya sa maka tsoron Allah, ba ka jin ya sa maka natsuwa. Hayaniya ce kawai, babu karatu a ciki. To su waɗannan su ne fitinar, su ne wanda a Shaukani ya yi magana malaminsa, ya tsawaita magana akan su, wanda muka karanta in ba a manta ba. Dama kuma mun ce za mu ɗan dudduba wasu bayanai da malamai suka yi waɗanda suka dace da abin da ya shafi ilimi, tun da dama dai asali muna magana akan ilimi ne. Abin da yasa na baro gidana, ka baro gidanka, muka baro abubuwan muka zauna don mu fahimci ilimi, kuma ilimin na addini, addinin musulunci shine addinin da Allah ya yarda a bauta mai da shi, shine ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da shi aka aiko alqur'ani, cike yake da hukunce hukunce. To yanzu muna karanta abin da yake shine mataki na biyu bayan alqur'ani, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne hadisansa masu daraja da albarka, wanda suka fito daga bakinsa mai daraja da albarka.
In ma dai ya zanto umarni suka bayar, ko hani suka bayar, ko wani aiki suka sifanta, ko wani abu aka aikata kuma ya tabbatar, to ya zama hukuncin da za a yi amfani da shi. To muna karanta wannan sai muka faɗo kan maganar ilimi. Da muka faɗo kan maganar ilimi muna tattaunawa a kai, to sai muka zo kan wani babi da al-Imam Ibn Majah ya magana wanda yake cike da ban mamaki, kuma a iya samun haka, kuma me ke bayuwa hakan ta faru. Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mashi rahama, يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من سئل عن علم فكتمه. Al-Imam Ibn Majah ya ce babin da ya zo na wanda aka tambaye shi game da ilimi sai ya ɓoye. Ilimi abin da ake so ribarsa, idan ka sani ka sanar, idan ka koya ka koyar. Abin da ka sani zaka koyar da al'umma ne za su amfana, abin da aka sani kenan. To yanzu kuma da ka san ilimin sai ka ɓoye, to me ke hukuncin wanda ya san ilimi ya ɓoye? Abin da ke faruwa shine akwai manya-manyan bayin Allah, malamai ne, sun zo sun rayu a wannan duniya, sun tafi, sun yi ilimi tsakaninsu da Allah suka yi, har ma wasunsu sun ce sun shiga nan gurin ya kun tare gaba ɗaya ƙofar, sun shiga neman ilimi ne ba dan Allah ba, dan duniya, amma kuma sai ilimin ya gyara su, sai ya mai da su ya zama dan Allah suke yi. Al'aslu ba dan Allah suke ba, ba dan shi suka shiga ba, to kuma sai ilimin ya mai da su suka yi dan Allah. To dukan sun rayu da suka zo duniyan nan, asli ilimi haddace shi ake yi, ana haddace ilimi ne. Duk abin da ka sani haddace shi ake, iya wannan abin da ka haddace to shine ilimin. Abin da baka haddace shi ba to ba sunansa ilimi ba, dan zaka iya samun wahami, zaka iya samun shakka, zaka iya samun zato. In an samu wahami, nau'i ne cikin jahilci. Alhaji na gida, eh, kamar na ga ya shiga, baka da tabbas, kana zato. Zato ba a kafa hujja da shi. Fa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Alhaji ya shiga, eh, tabbas ya shiga, yanzu nan na ga ya je, yanzu kana da yaqini, to akan sa ake addini. Eh, a'a, ya shiga amma kuma na ga ya fito, to yanzu kai wahami, ya shiga ko ya fito? Ba a kafa addini akan wannan, sai akan abin da yake tabbas. Daga cikin abin da ilimi yake, in an haddace shi ya zanto yana da amfani, ya amfani al'umma. Tashi daga nan, ya dawo nan ko matso. In kuka zauna nan gurin, aka zo wucewa duk zai zama an yi wannan. Ku wuce ga guri, dan janye kafa ka aka magana. Idan aka ce an haddace ilimi, to ilimin da aka haddace shine ilimi. Shi yasa suka kawo waccan kisar ta Hujjatul Islam al-Ghazali. Hujjatul Islam al-Ghazali malami ne. Wannan saɓani da su Durƙushi suke magana a kai da wannan wani abu ne daban, kuma da an biye ma maganganun nasu ma duk duniya ta yi amfani da maganarsu, da ba za mu amfani da Hujjatul Islam al-Ghazali ba. Ko ba komai malami ne da yana da rubuce-rubuce a ɓangaren suluki, yana da rubuce-rubuce a ɓangaren usul fiqh, babban malami ne a wannan ɓangaren, bijime ne da sauransu. Sun taho da mutanen garinsu za su tafi gida. Ya je neman ilimi shekara 10 yana neman ilimi, duk abin da ya samu yana rubutawa ne, komai za a rubuta shi, yana nan ya taskance shi. To tilin takardu, buhuna na littattafan da ya rubuta, da abin da duk ka ji in kana tafiya sun ce kuzul hikmata wala yadurruka min ayi ayin karajar, shine ilimi. Idan kai ɗalibin ilimi ne, kana tafiya aka kunna rediyo sai ka ji wani babin ilimi, sai ka maza ka ɗau biro, takarda, in babu sai ka ɗau wayarka sai ka rubuta, so da zai amfane ka. Amma bari zan tuna, wannan ƙarya ne, ba za ka tuna ba, ka manta kuma ya tafi kenan har abada, kuma za ka ƙara ji ba. Wannan ba ilimi kake nema ba. In kana neman ilimi, a kowane lokaci kana shirye wajen ɗaukar ilimin ne a ko ina. Ɗanka ne zai karantar da kai, ɗalibinka ne, babu magana girman kai a ciki, magana ce ta faɗi ne da ita. In kaga ana magana wani ba zai karantar da ni ba, to wannan magana ba magana Allah aka sa a gaba ba, ilimi ba ne. To sai suka tase, sai ƴan fashi suka tare hanya. Da ƴan fashi suka tare hanya gaba ɗaya duka, ogan ɓarayi ya sa a kwashe, a ƙwace kuɗaɗe da jakkuna da kayayyaki gaba ɗaya, ciki har da wannan kayayyaki na karatu na Hujjatul Islam al-Ghazali. Hujjatul Islam al-Ghazali, barayi sun gama kwashe abin da za su kwashe, suka ce ku je ku tafi. An fara tafiya, Hujjatul Islam al-Ghazali ya ce da mai jan abin hawa, ya ce kai, gaskiya ba zan haƙura ba. Suka ce me za ka yi? Ya ce zan koma wajen wannan shugaban ɓarayin, ba ma ɓarayin ba, shugabansu. Suka ce to sai dai kuma a yi ma addu'a Allah ya ji kanka. Ya ce gaskiyar magana ko za su kashe ni sai na je, domin ni ba kuɗi na je nema ba, ni magana ce ta karatu, kuma littafai na ne. In kusa ƙwace min littafai na to ya zan yi? Yanzu shekara 10 ina neman ilimi, yanzu shikenan ya tashi a haka? Gaskiya ban yadda ba. Hujjatul Islam al-Ghazali sai ya kamo tiryan tiryan, sai ya zo shugaban barayi yana haddada shi, yana tsorata shi kar ya zo. Me ya faru? Sai ya ce shi yana da magana. Ya ce me ya magana sa? Ya ce shi ba abin da aka ɗauka a jakarsa fa ba fa kuɗi ba ne, kayan karatu ne. Shugaban barayi ya ce idan muka bincika muka kuɗi, ya ce ko kashe ni. Ba dai shi kenan ba. Aka bincika ana zazzage aka ga tulin takardu ne shimuli guda ga suna. To sai ɓarawo ya ce to bari in baka ilimin da baka sani. Yanzu ɓarawo ne zai ba da fatawa, kuma fatawa ɓarawo ita ce daidai. Ɓarawo shine zai ba da fa'ida, kuma fa'idar da ɓarawo ya faɗa shine daidai. Ya ce to kai ma kar maka Allah zan ma gyara. Ɓarawo ne ya gama fashi, amma zai wa Hujjatul Islam al-Ghazali gyara. Ya ce ilimi haddace shi ake, da rubuta ilimi ake yi a aje shi ba a haddace shi ba, to kai yanzu shekarun sha kaza da kai sun tashi a banza. Ilimin ka yanzu ka shekara 10 a minti 10 mun ƙwace ilimin ka gaba ɗaya. Daga yau kai ma zan gaya maka haddace ilimi ake yi. Tashi daga nan. Haddace ilimi ake yi. Idan da zama ake yi a gurin, kai in ka zo ba za ka zauna ba. Haddace ilimi ake yi. Hujjatul Islam al-Ghazali ce to na gode, kaga barawo ya ba da fa'ida, kun fa'idar barawo ita ce daidai. Shi yasa wasu malamai, ko da dai ban ga wannan magana ba, amma dai cikin wasu da suke kawo wannan hikayar, amma ni ban ganta ba, amma dai na ji ta, suna cewa hatta Ihya Ulumuddin da kayan rubuta, amma kun ba abun mamaki ba ne ba. Ibn Qayyim Zadul Ma'ad da kayan rubuta yana ma hanya, da sauran dukkan littafai suna Ibn Taymiyyah duk littafan da suke rubuta, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun rubuta As-Sarakhsi mujalladi 30 ya ba da shifta sai na cikin rijiya a kurkuku da aka rubuce shi. To kaga duk ba abun mamaki ba ne ba. Kai yanzu a baka takarda a ce ka rubuta shafi 10 da larabci kan mas'ala alwala kawai baka iya rubuta, kuma ka yadda kai malami ne. A to yaya a rufe ka gaba ɗaya, a tare ka, ga biro ga takarda, kawo halarto ayoyin da suka magana kan taimama ko kan alwala, kawo hadisan da suka zo akan alwala, rubuta su, kawo maganganun malamai wanda garanti ka san su. An fahimta? Yaya sai mutum ya ta cewa to bari zan nazari. A to za ka yi nazari da ba kai ba, ba malami ba ne ba kai, me yasa kai da kai malami ne? To sai ka ce a'a, ni ba mun da alaka da ilimi, ni dai ina koyar karatu. To wannan ku baka da matsala in ka ce ba za ka iya rubuta ba, amma ka yadda kai a ranka malami ne, har ma kana jin haushin ba girma ka ba, to wannan kuma ya zama kana yaudarar kanka, ƙarya kake. Amma magana ilmul mabani a aje ka a ce gashi nan bismillah, wallahi summa tallahi duk sai dai ai shiru kuma a rasa yadda. Akwai ilmomin nan fanni 12, in aka ɗaukar ma wani ilimin gaba ɗaya aka aje ka, na rantse da Allah kai kanka ka san baka sani ba. To kuma me yasa kake da kai malami ne? To shine ana haddace ilimi, in ba a haddace ba akwai matsala. Daga nan manyan malamai sau kuma suna rubuta abin da ya shafi ilimi, ana rubutawa. To rubuta ilimi da wasu magani suke rubuta ilimin matsala ne, to amma ba matsala ba ne ba, saboda in malami ya bar duniya ya rasu, to ya tafi da duk abin da ya sani. To shi yasa maganar da a wannan malamin al-Imam Ibn al-Jawzi, in ba zan manta ba, ya faɗa, al-Imam Ibn al-Jawzi ko shi kuma kamancinsa, ya ce da ɗalibansa, ina so zan riƙa yin magana da wasu mutane wanda ba su zo ba, za su zo can shekaru da yawa, ba da ku ba, akwai ɗalibai na za su zo nan gaba, ɗalibai na ne za mu yi ta magana da su, kun ban gansu ba, su ganni ba. Sai ɗaliban suka ce a'a, akar makalla mu fa. Yace ai ku ai ba da ma ku nike ba. Shine me? Shine rubuta littafi. In ka rubuta littafi kana magana dawa da mai littafin ne, baka rayu da shi ba, da maganganunsa kake karantawa, da bai rubuta fa. Eh, idan kana tarin karatunka na shekara guda a waya, ana sace waya shikenan, ai ya tafi. Amma da rubuta akai fa, an gane? To muhimmancin rubuta littafai, manya-manyan malamai suka ce Abu Ishaq al-Hu'abinan, Abu Ishaq ash-Shatibi, littafan da ya rubuta suka shahara guda nawa ne? Ƙwaya biyu ne.
Amma manya-manyan rubuce-rubuce da fawaid da ilimin da ya zuba a ciki, ba ƙaramin babban malami ne. Amma saboda a nuna ma muhimmancin wallafa littafi. Wallafa littafi za ka yi, a yi shi da kyakkyawan niyya, a yi shi da kyakkyawan manufa, a aje shi, za ka bar me rayuwarka. Wannan littafin shi ke gwada waye kai goban ka, kila kana kabari ka mutu. Amma in baka zo ka yi rubuce-rubuce ba, baka karanta ba, to yaya? Tunda dai ka shiga harkar ilimi, to ka kura ka bi ta yadda malamai suka ce. In ku hayaniya ce, to wannan ta sauka daga ilimi, an koma hayaniya da cin mutunci da zage-zage, wannan ba sunansa ilimi ba. To malamai idan suka sa abu sai su rubuta. To in aka rubuta wannan abun, sai a je a samu a labirare ake, in a nan garin akwai babban labirare, to idan aka rubuta littafin za a je can aje shi. To manyan malamai suna zuwa sai su ce a nan garin an yi tarihin wani malami, aiko an ce yana da littafi kaza, to sai a je labirarin, aka je sai a ga littafin bi kaddihi, yadda ya rubuta shi da hannunsa, sai a kwafa. To daga nan wannan sai a ce nuskar wane ce da ya kwafa ta birni kaza, gida kaza ne suka buga, wannan ma ya zo ya kwafa. To a wajen kwafin nan wani yakan iya samun tashifi, ana iya samun kuskure da sauransu. Za mu yi bayanin yadda ake wallafa littafai da yadda ake buga su har zuwa yanzu, da kuma yadda littafin suke samun istikidami. Ana yin istikidami na littafi da yawa, ɓangaren tahqiqi, ɓangaren takhriji da sauransu. To da haka ɓoye ilimi na farko kenan, in mutum bai rubuta ba, ya tafi da kayansa, ko kuma bai faɗa abin da ke tattare da shi ba, to sai a ce ya ɓoye ilimi inda gangan yayi. An fahimta? In kuma a'a, babu masu karɓar ilimin ne ko babu masu rubuta ilimin ne, to wannan sai a ce kuma an yi asararsa, saboda wannan abin da ya faɗa shi ya fito aka sani. Malami zai iya jiwa ya karanta littafai 100, amma ya zo ya faɗa abin da bai fi na littafi 10 ba. Da an bi shi an ba shi dama, sai ya faɗi guda 100n, sai a amfana. Kuma za mu karanta wata magana yanzu insha Allah, za ku gane cewa wannan rana ita magana da muka faɗa ta ba mu mamaki. Mun ji a'a, to ya aka yi Shaukani, al-Imam Shaukani ya kawo wannan magana tare da maganar malamin sa ce yadda ka san yau ya zo. To yau kuma za mu karanta wata magana insha Allah mai ban mamaki wadda ta fitar rana ita yau. Za mu ga to waɗannan malaman da suke ake ɗaukar su malamai ne, ko ake ganin shaka-shakai ne, ko ma daktoci ne, ko ma suwaye, in malamai ne su, waɗannan littafan duk ga su nan mun ɗalibai muna karanta, ba su karanta su ba ne, ko su ga magana ba ne, ko kuma ya aka yi ne, ko dama dai ba magana karatu bace ba. An fahimta? To shine mas'alar da za mu tattauna akai insha Allah. Yaqul al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wata'ala: man su'ila an ilmin fakatamahu. Hukuncin wanda aka tambaye shi game da ilimi sai ya ɓoye ilimin. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا عمران بن ذاذان قال حدثنا علي بن الحكم قال حدثنا عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi ya ce, ma min rajulin yahfazu ilman, babu wani mutum da zai kiyaye ilimi, ya haddace ilimi, fayaktumuhu, kuma ya san ilimin sai ya ɓoye. Ya sani, ya haddace, ya karanta, ya san shi, amma sai ya ɓoye. Illa utiya bihi yawmal qiyamati, sai an zo, face sai an zo da shi ranar alƙiyama, muljaman bilijamin minan nari, an mashi asirka, an mashi linzami da me, linzamin wuta, an sa a bakinsa ana jansa da shi. Amma akwai ilimin da yanzu duk mun sani, dukkaninmu babu wanda bai karanta inni haramtu zulma ala nafsi ba, amma sai dai ka zo ka ce Allah ya haramta zalunci, kai shiru, baka danganta wasu ka ce jama'a abin da kuka yi zalunci ne, saboda me? Za ka iya tsintar kanka a kotu, kurkuku, wulakanci. Kuma an ce la ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im. In dai mutane ne waɗanda suke malamai na Allah, to tsoron wani baya hana su faɗa abin da, zargin mai zargi, tsoron wani baya hana su faɗa abin da ke gaskiya. To idan zaka cutu sai ka ɓoye. Me ya ɓoyewar? Dama ba a ayyana shaksi mu'ayyani, baka cewa wani kai azzalimi ne, sai dai a ce harin da aka kai wa mutane a Kaduna zalunci ne, wannan shikenan. In ka ga dama ka ce ba wani magana kuskure, in kuskure ne ya za a yi ta kaza, a yi ta kaza, a yi ta kaza da sauransu. To.
To amma ka ce na kai azzalimi, kana jin tsoron a ɗaure ka. Kuma fa abin da aka yi din ba daidai ba ne, kuma kai ka san ba daidai ba ne, ni da kai mun yadda duka ba daidai ba ne, amma ba zai yiwu ka faɗa ba. To yanzu ka ɓoye ilimi, a'a, yanzu wannan yanayi ne ka kalla shine, amma ai ka ce zalunci ne, shikenan magana ta ƙare ko? Qala Abul Hasan ay القطان: وحدثنا أبو حاتم حدثنا أبو الوليد قال حدثنا إمارة ابن زاذان فذكر نحوه. قال حدثنا أبو مروان العثماني قال حدثنا محمد بن عثمان قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، سيدنا أبي هريرة الله يقرأ سيدنا يتي: wallahi laula ayatani fi kitabillahi ta'ala, wallahi ba dan ayoyi guda biyu a littafin Allah ba, ma haddastu anhu, da ban zantar da ilimi ba, ma haddastu anhu, da ban zantar daga gare shi ba, ya'ani anin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an abadan, ba dan ayoyin nan guda biyu ba, da duk abin da na sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito daga bakin sa mai daraja da albarka, zan ɓoye, zan yi shiru, ba zan ce komai ba. Amma tsoron ayoyin guda biyu yasa nake nakalto maganar da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake faɗa. Laula qaulullahi, ba dan faɗin Allah, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi ila akiril ayatini. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafinsa, ga hukunci Alƙur'ani ya faɗa, a sunna hukunci ya tabbata, amma sai ka ɓoye ka ƙi faɗa, to waɗannan Allah ya tsine musu, mala'iku sun tsine musu, mutane sun tsine musu gaba ɗaya, masu tsinuwa ma suna tsine musu. Don haka laifi ne in ka san abu ka ɓoye, amma kuma akwai yanayi da zai bayu ka san hukunci amma ka ki faɗa. An fahimta? Yanayin farko mun faɗe shi, ƙila mutum ya mutu ne bai rubuta littafi ba, ko kuma ɗalibansa sun kassara wajen ƙoƙarin yadda ya kamata su naƙalto iliminsa tamaman, wannan ɓoye ilimi ne. Ko kuma yana jin tsoron ya faɗa wani abu zai faru, wannan ɓoye ilimi ne. Ko kuma saboda wani yanayin tawili. Misali, al-imam Ibn al-Arabi, kamar yadda al-imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an a mujalladi na 22, idan kana da bugu mai mujalladi 24, idan kuma mai mujalladi 20 ne to a mujalladi na 20 din ko na 19, afwan, mujalladi na 19 haka. A cikin tafsirin wa idza quri'a alaihimul Qur'an la yasjudun, sai shi al-imam al-Qurtubi sai nakalto maganan malaminsa al-imam Abubakar ibn al-Arabi. Kun san duk malikiya ne, Malikawa ne. To sai kawo cewa a malikiyance wannan aya ba ta cikin ayoyin da ake yin sujada in an karanta ta, ba ta ciki. A malikiya akwai gurare da ba a yin sujada kamar yadda muka gani. Sai ce to amma kuma ga hadisi sahihi sarihi, hadisin Abi Huraira wanda yake cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sujada a nan. Sai ce to idan yana tare cikin ɗalibansa wanda suka sha malikiya sau ƙoshi, idan ya karanta ayar baya sujada, amma in ya wofuntu shi kadai babu kowa, in ya karanta ta sai ya sujada. Wannan ɓoye ilimi ne. An fahimta? Amma me a wannan matakin na tawili saboda mai fitina. Shi yasa al'allama Muhammad ibn Uthaymin, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, ya ce akwai yanayin da zai bayu ka san abu amma bayyana shi zai zama fitina, to sai ka ɓoye bayyana, sai ka ɓoye, ɓoyewa shi yafi, saboda bayyana zai haifar da fitina, ba a san abun ba. An gane? Ka je ƙauyen garinku, an share guri, an sa tabarma, sai aka so maka takalmi silifas sabo, sai kai alwala da shi, bai taka komi na ƙazanta ba, sai ka zo kana sallah, a kai ma ka san fitinar da ka janyo. Wannan hadisin kin aiki da shi shi yafi. Ba haka ba ne ba? A nan gurin akwai carpet, akwai shimfiɗa mai kyau, sai ka shigo da takalmi masallaci, kai ma ka san fitinar da ka ja, ba za ta karɓi wannan ba. An fahimta?
Akwai yanayin da zai bayu in kai abu za a gane, akwai yanayin da ba za a gane ba, to kada ka yi wannan abin ne ba za su fahimce ni ba, kar ka yi. Ai ilimi ne, ayo ilimi ne wanda baka amfani da shi ba. Akwai hadisan da ka karanta su, ka san su, ka yi amfani da su, da duk ba kalle su ba sai wannan. Da haka wannan yanayin zai bayu in ka ga wa'innan su fa ba za su fahimci magana ta ba, to yaya? Ka je kauye, su in ka riƙe hannu a sallah gani suke wani iri ne, to saki hannun sai me? Ba dai sallah bace ba kuma ta yi, shikenan saki hannu ai sallah, babu wata matsala. An fahimta? To shine. Amma kuma ba haka yana bayuwa ga in abu laifi ne ko bid'a ne kuma ka zo ka ce to bari in yi shi kaza ba. A'a, akan kalli maslaha da yanayi kafin a aikata abu. An fahimta da kyau? To wannan shine. قال حدثنا الحسين بن أبي السري العسقلاني قال حدثنا خلف بن نعيم عن عبد الله بن السري عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا لأنا آخر هذه الأمة أولها. إذن يزنتو al'ummar ƙarshen wannan al'ummar ƙarshen, in ya zanto al'ummar ƙarshe tana tsine al'ummar farko, faman katama hadisan, da wanda ya ɓoye ilimi, faqad katama ma anzalallahu, ya ɓoye abin da Allah ya saukar. Wannan hadisi ne da'ifi, da'ifi, da'ifun jiddan. An gane? Da'ifi ne. Kuma kun kula an ce iza, ina sharafin sa za ismul ishara. To idza la'ana akiru hadhihi al-umma awwalaha, to ina jawabin? Akwai? Babu jawabi ko? To al-aslu ga yadda hadisin yake a cikin al-mu'jamul awsat na al-imam Abul Qasim at-Tabarani, shi ya kawo hadisin tamaman. قال حدثنا أحمد ابن خليد قال حدثنا عبد الله بن السري الأنطاكي قال حدثنا سعيد بن زكريا المدائني عن عنبسة يعني بن عبد الرحمن عن محمد بن زاذان عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا لأنا آخر هذه الأمة أولها. إذن ƙarshen al'ummar yau tana tsine al'ummar farko, faman kana inda ilmun falyazhiruhu, wanda kuma duk yana da ilimi wanda al'umma za su amfana to ya bayyana shi. Fa inna katimal ilmi yawma idhin, domin a yanzu a ƙarshen zamani mutum ya ɓoye ilimi, ka san abu ka ɓoye, ka katimi ma anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ɓoye abin da aka sauko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan shine yadda hadisin yake a cikin al-Mu'jamul Awsat. Dan haka misali daga cikin ɓoye ilimi, Shehu Usmanu, Allah ya mashi rama ya gafarta mashi, in dai ba kwana-kwanan nan ba akwai littattafansa makaɗuɗai makaɗuɗai. In ku haka ne, da malaman izala da malaman ahlus sunna da malaman ɗariƙa, sawa'un ɗariƙar tijjaniya ko ƙadiriya, sun yi abin da ba daidai ba. A ce babban malami a Najeriya a nan ƙasar irin Shehu Usmanu har yanzu akwai littafansa makaɗuɗai, wannan abin kunya ne gaskiya. Sannan 'yan siyasar da muke da su, farko ma dai ga sarkin musulmi, shi jikan gidan ne ma, amma akwai littafan daban da su Dr. Mansur Ibrahim Sokoto ko Professor Mansur Ibrahim Sokoto, aikace-aikacen da yawa littafan Shehu Usmanu har yau akwai. In an ce littafi makaɗuɗi, shine littafin da ka rubuta shi, yadda ka rubuta har yau haka yake, ba a je an kwafe shi an buga shi a kwamfuta an fitar da shi littafi ba. Sau tsaba gazawan mu. Akwai manya-manyan malamai da suke da ilimi irin su Sheikh Ilori, Sheikh Adam Ilori. Wani malami yana cewa shi a Najeriya malamai biyu ya sani kawai, daga su ba malami har yanzu, Malam Bakar Mamu Gumi sai Sheikh Adam Ilori. An fahimta, kaiwa mubalaga ne, amma akwai guluwi. Amma Sheikh Adam Ilori babban malami ne, bijimi Ban tunanin akwai wani malami da ya wadatu da shi a Najeriya dai, a ce wannan malamin ya wadatu da Sheikh Adam Ilori. Amma da dama ma cikin mu duk ba a san shi ba, ba ma mu karanta tarihinsa ba, ba mu karanta littafansa ba. To kaga akwai abu farko yanzu in kana Lagos, wannan littafin baka karanta shi sai kana da ilimin nahwu sosai. Farko ma su yanzu duk hadda Qur'anin ka ko ilimin hadisin ka bai dame su ba, amma yaya ɓangaren lugha? Idan baka da ta cewa a nan gurin kan ba magana ma ba za ka yi ba. Ko kuma ka kawo hadisi a ce li'irabance shi, li'irabance shi. In ba haka ba abubuwa da saboda su mayu ne wa'annan Yarabawan da kake gani, sun ba wa ilimin nahau fiye da yadda kake zato kima, fiye da yadda kake zato. To Sheikh Adam Ilori malami ne na malamai, wanda kai ana magana malamai ma ana kiran sunansa kowa shiru yake, saboda waye shi, saboda iliminsa. Amma yanzu rubutu, hatta maganar da al-Imam Suyuti ya faɗa da har wasu shi Sheikh Adam Ilori magana da yayi na cewa wancan littafin na shi As-Suyuti da yake cewa ya rubuta shi ya bar wani kofin sa na suka sa a garin Tukururu, ake cewa a nan Najeriya ne, da maganar shi Sheikh Adam Ilori yayi da sauransu. Dan bambancin da hamma aka tattauna wacce rigima, dan bambancin kaɗan ne. As-Suyuti ya faɗi magana tabbas da sauransu. Akwai malaman da suke ganin ya zo Najeriya. To irin waɗannan malaman ana ma magana malamai, amma tsakani ga Allah inda an ɗauki ilimi da muhimmanci a ƙasar nan, ba yadda za a kirawo Sheikh Adam Ilori nan gurin a cikin ku kowa bai san shi, bai karanta littafinsa ba. Shehu Usman dai kun san shi a baki, wasu su sun ɗan karanta iya usun da su shi ke na littafinsa. Amma ko ɗalibi ba a kiran ka in ba ka iya tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu, dan ka je ka fassara Jalalaini ba a kallon ka. Amma in kana so a kawo ma tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu ka fassara mana. Allah ya ji kan malam Baba Jafaru, Jafaru Baba Jafaru ya bani nashi kofin, amma shi ma dai makaɗuɗi ne, amma sai aka yi photocopy sa. Shi ya bani a gurin sa na yi shi, shi ya bani shi. Har yanzu yana nan a gida, rubutun hannu na Shehu Abdullahi, kamar ka ɗau alƙalami da tawada kana rubutu, shine bi kattihi da rubutun hannunka. Makaɗuɗi ne saboda tsabar gazawan mu, duk kuɗin da ake samu a siyasa da sauransu an gaza samun a je a buga su a gyara su. To duk yana cikin mai ɓoye ilimi, dan da an yi aka da duk kun sani, amma duk ba a sani ba. An fahimta? قال حدثنا أحمد بن أزهر قال حدثنا الهيثم ابن جميل قال حدثني عمر بن سليم قال حدثنا يوسف ابن إبراهيم قال سمعت أنس بن مالك يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سئل عن علم, wanda aka tambaye shi ilimi, yawmal fakatamahu, sai ya ɓoye ilimin ya ki faɗa, uljima yawmal qiyamati bil jamin min nari, to ranar kiyama za a yi mashi linzami da wannan ilimin zuwa wuta, linzamin wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. قال حدثنا إسماعيل ابن حيان ابن واقد الثقفي، هذا الحديث موضوع أو هذا الحديث ضعيف الذي نحن على سرده. أبو إسحاق الواسطي قال حدثنا عبد الله ابن عاصم قال حدثنا محمد ابن داب عن صفوان يعني بن سليم عن عبد الرحمن يعني بن سعيد الخدري عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كتم علما, من ذن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ya ce wanda ya ɓoye ilimi, mimma yanfa'u Allah bihi, cikin ilimin da Allah zai amfani da al'umma, wanda inda an bayyana shi an fito da shi da an sani, fi amrin nasi, a cikin al'amarin mutane, amrin dini, al'amarin su na addini, al'amarin ku na addini, wanda za a gaya muku fahimci addini sai aka ɓoye ba ku sani ba, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jami minan nari, ranar alƙiyama Allah zai mai linzami na wuce ya shiga. Allah ya kiyaye mu. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa mai kyau ne, saboda duk hadisan da muke karantawa dai ma'anarsu ɗaya. قال حدثنا محمد ابن عبد الله ابن الحفص ابن حفص ابن هشام بن زيد ابن أنس بن مالك قال حدثنا أبو إبراهيم إسماعيل ابن إبراهيم الكرابيسي عن ابن عون عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سئل عن علم, wanda aka tambaye shi wani ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye ilimin bai faɗa ba, uljima yawmal qiyamati bil jamin min nari, Za a yi mashi linzami da wannan ilimin nashi, ya zama linzamin wuta wanda za a ja shi da asirka. Me abin da ake huda sa a bakinsa? Na asirka. Me kace kai kuma? Asirkar ne ko? To zai in an sa asirka a jiki ba shi ake jan ba? Eh, to za a ja shi ya zanto zuwa wuta. Allah ya kiyaye mu. Hadha akir kitabil muqaddima wa ila kitabit taharati insha Allah. To an ji magana ilimi hawa hawa, daki daki. To za mu karanta wata magana wadda za ku sha mamaki. Al-Imam Ibn Qayyim, Allah ya mashi rama ya gafarta mashi, ya rasu karni na nawa? Ka ce na takwas ko? To yanzu karni na takwas ɗin nan kana da shekara wajen 700 ko? Ga 200, ga 400 da wani abu, 600 da wani abu yana kabari. A shekara 100 na sha yi mana fata, kuma wannan fatan Allah da sai Allah ya karɓa, ko ba haka ba ne ba? Na sha yi mana fata cewa Allah ya sa shekara 100 da su kai, in Allah da duk cikin ba wanda zai shekara 100 nan gaba, babu wanda zai, insha Allah ba wanda zai ƙara, duk mun tafi an wuce ko akwai? To yanzu kana da shekara, yanzu Malam Murtala shekara ga wajen 60, in ka ƙara shanya kama zai zama mijiji ko kinga aiki, ba haka ba ne ba? Shekara 100, dukkan mu nan shekara 100 baya ba ma nan, kuma shekara 100 da za a yi ta nan gaba ba ma nan insha Allah, duk mun mutu. Gara ma duk mun mutu wallahi, duk a wuce gurin. A da nan ake zama da kai ba za ka samu gurin zama ba. Saboda haka duk mun mutu. To shekara 100 idan ba aikin alkhairi muka yi ba, duk an manta da mu. Idan kuwa aka samu shekara 200, shekara 300, in ba sa'a ba makabartar da muke ciki duk an yanka ta zama fili. Kwa kawai a zo a ciki titi za a yanka ta, kana tsakiyar kabarin kuma a farka ka kawai. Kasusuwan da aka haƙo naka mai da su wani gurin, ka tashi daga aiki. Me naka na girman kai? Me naka na jin wani ne kai? Kai da haka ne ƙarshen ka. In dabara ce, ka san akwai wanda sun fika dabara suna gurin, kuɗi sun fika, mulki sun fika, wayo sun fika, ilimi sun fika, duka suna can. Tunda suka je, wallahi sai na je sai ka je. A to menene abin damuwa a cikin duniya? Me ma har zan za mu rigima da kai akan me? Akan duniyar da zan bata ka bata? An fahimta? Shekara 500 kuma ka zo ka ce nan an yi wani cewa zai kai Allah, ka ji wasu mutane wai shekara 500 ba sai ka ji wani kamar ƙarya. To amma da Allah ya yarda da su, su kun ga gashi da Allah ya yarda da su subhanahu wata'ala, sai ya zanto sun bar duniya amma ga aikinsu. Allah ya mana muma. To yanzu maganar ilimi ake da kuma yadda tsarin karanta zuwa ta waye gari ta tsinci kanta. Al-Imam Ibn al-Qayyim, ka iya cewa al-Imam Ibn al-Qayyim ya halatta, kuma za ka iya cewa al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. An gane da kyau? Dan sunan ma wasu suna kuskure, malamai ne wallahi za ga su manya amma sai kan suna kuskure. An fahimta? Ka ce al-Imam Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim kai daidai, ko kuma ka ce Ibn Qayyim al-Jawziyya. An fahimta? Da gairi ma'arifa. In ka ce al-Imam Ibn al-Qayyim yayi, ko kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya, an gane da kyau? A kiyaye, in ba haka ba kana rainawa ne, kana ganin ka girma gurin, ko zan ran da ka tashi faɗa zaka ji a nan ma kai kuskure, daga nan ka tashi daga aiki. Akwai al-Imam Ibn al-Jawzi, to sai ka zo sai Ibn Qayyim al-Jawzi, kaga kuskure da Allah bina'i akan kuskure, kuma tsakanin su da shi wajen shekara 200 mai yada su. To al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a littafinsa Kitabin Ruh. Wannan littafin ya rubuta shi ne kan rai, rai dai da muke da shi, wanda da shi ne kake numfashi. Wannan littafin in ba karanta shi ba ma a wani ɓangaren ma sai a ce to ka zama saure ko ranka yayi ki a jikinka. Me magana ilimi a game da rai? Me magana falasafanci game da rai? Rai menene? Wasu ka ce rai nur ne, wasu ka ce rai ard ne, wasu ka ce rai kaza ne. Ya yake? Kuma menene hakikanin mutuwa? Dan da dama wani ya mutu kun bai mutu ba.
Amma an binne shi a can zai karasa mutuwa, bai mutu ba ne. Da bincike da bayanin da ya kamata a ce, amma dan girman Allah, duk wani malami ne ya sa mutane suka ji suna karatu? Kowa hayaniya yake ta yi, kowa kuma da yake ta yi, kowa abin dariya. Sai kai abin dariya zaka burge mutane. Wace da kai wurin karatu, gurin tuna lahira ne, ba gurin wasa dariya ba ne ba, ba gurin ba da labarin matan mutane ne. Kuna waya da su, kowa waya da su, kusan matan ba kowa su matan ba, to da suka matan ba su yi duk ba wannan gurin ba. Guri ne na kawai a ga mutane Allah. Yadda ka san ka zo sallah ba magana wasa, to haka karatu. Karatun boko fa zaka je ka shiga lecture ba wasa, kana shiga zaka ji kana zuwa. Amma me yasa wajen karatun addini zai zama shirme? Yaushe muka lalace haka? In ana a je a karanta wannan littafin a jiman banu ko. To ga wata magana da al-Imam Ibn Qayyim yayi, kai in kai sai ka ji kamar da wane yake. Al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa Kitabur Ruh a shafi na 308, amma a wancan bugun da su Bakar Abu Zaid ya ishrafi sun mai da shi babba, a shafi na wajen cancan ne ya fi haka. Al-Imam Ibn Qayyim ya ce faslun, ga wani fasali, wal farqu bainan nasihati wat ta'anib. Kun san na gaya maku akwai littafi na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali da ya rubuta mai suna Al-Farqu bainan nasihati wat ta'ayir. Karamin littafi ne, nace a nema. Sunansa kenan Al-Farqu bainan nasihati wat ta'ayir, bambanci tsakanin nasiha da yi wa mutum tanyare. Shin menene ma nasiha? Yanzu malamai duk abubuwan nan da suke dama ilimi ne ko tanyare ne? Ba ilimi ba ne ba, terere. To shine shi kuma al-Imam Ibn Qayyim shi kuma ya kulla fasali ya ce faslun wal farqu bainan nasihati wat ta'nib, bambanci tsakanin nasiha da cin mutunci da tanyare da tairere. Annan nasihata, meaning ɗinta, ga definition, ga meaning ɗinta, abin da ake cewa nasiha, ihsanun ila man tanassahahu, shine kyautata yanayi, kyautata isar da sako ga wanda kake wa nasiha, bi suratin rahma, da yanayi na tausayi, wa shafaqata alai, da tausasa wanda kake yin nasiha gare shi, wal ghiratu lahu wa alai, kuma wanda kake wa nasiha za ka yi mai usulubi mai kyau. Za ga ka ce da shi kai dan bid'a ne, a to farko ma ka tashi daga aiki. To ni tunda dan bid'a ne, ai ba nasiha kake ba yanzu. Wani eh, wannan abin da kake ba daidai ba ne ba a addini, kaza da kaza, zai fahimce ka ko ba zai fahimce ka ba? Sai ka ce kai dan bid'a ne, a to dan bid'a ya za ya saurare ka? Wannan abin da kake bid'a ne, ba daidai ba ne, shikenan zai ji ka. Wannan abin da kake saban Allah ne, zai ji ka. Amma ka danganta saban ka maka mai, to kuma me kake so ya fahimce ka? Sai ya ce zaka zo mai bi suratul rahma, da sura ta tausayi, wa shafaqatu alai, da tausasa mashi, wal ghiratu lahu wa alai, kuma kana kishi gare shi, kuma kana kishi a kansa kada ya halaka ko kuma ya samu fushin Ubangiji. Wa huwa shine ihsanin mahdun, kyautatawa, tsantsan kyautatawa, yasduru ar-rahama, wanda yake fitowa daga zuciya mai tausayi, wa riqqa, da tausasawa. Wal muradun nasihi biha, kuma shi mai nasihan nan idan yana nasiha yana nufatan nasiharsa wajha Allah wa ridahu, yadda Allah da kuma yi dan Allah din. Wal ihsanu ila khalqihi, da kuma kyautatawa zuwa bayin Allah. Fayatalattafu, zai tausasa, fi bazliha, wajen isar da saƙon. In kana nasiha kamar ƴaƴanka, kamar za ka yi musu nasiha mai daɗi mai kyau, gayatu taladdufi, kaiwa makura wajen tausasawa za ka in kana tausasa musu. Wa yahtamilu adal mamsuh, kuma kai malami da kake nasiha dole ne zaka ɗauki cutarwa wanda kake nasiha, ko da ya zage ka, ko da ya aibata ka, kai dai ba dan Allah kake ba, ba ruwanka. Malami in ya faɗi magana ba ruwansa. Amma yanzu da malami yayin ba daidai ba, malamin ba daidai ba, wai kuma da an zo an wa malamin magana sai a ce a raina malami. A'a, shi fa malamin daidai nan yayi, aka ce ko da an zagaye ba ruwansa shi, ko an ce kaza ba ruwansa, ya shiru. To kuma ina ba daidai ba, kuma aka ce ba daidai ba, kuma aka ce a raina malami, wannan ma malamin. Saboda haka a nan abin da ake so ya ɗauki cutarwa da zai samu daga wanda yake wa nasiha ko daga mutanensa. Wa yu'amiluhu mu'amalatu tabib, wai malam ya ce idan za ka yi mu'amala da wanda kake wa nasiha, In za ka yi mu'amala da wanda kake koyarwa, kai mu'amala da shi mu'amalar likita, al'alim, wanda yake masanin likita, almushfiqu, wanda yake tausayi. Likita yana tausayi, zai allura sai ce a wannan ba ta da zafi, zaka ga yanzu nan za a gama kaza. Yana likitoci suna da yaudara, irin kalmomin suna da yaudara yadda za su sama daɗi. In ka je ana tunanin kana da HIV ko wani abu, da an je an gwada, sai kana zaune a wani guri, sai a zo da kai gurin da yake mai AC so ko mai fanka, saboda an san gumi zai iya keto ma. Yanzu kana ganin kiyama ka ta tsaya. Da ka ji likita shi ba malami ba ne ba, ba inna alhamdulillah yake ba, ya fara cewa to dama rayuwa to kawai kana da ita. A to in ba haka me kawo wannan? Kawai gashi babu, amma to dama ka san rayuwa ita shi cuta da kake gani ba mutuwa ba ne. A to yaushe ya zama malami? To tun da ya kama wannan hanyar kawai kai da iza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha, kawai kana da ita. In ba haka me haɗa likita? An fahimta? To amma sako ne likita yake kawowa mai daɗi, sai ce ba komai, ai wannan ma bari ka gani. A likitanci sai suka yi tunani, maganin gargajiya muna sha babu tunani, akwai ɗaci, akwai barci. Sai likitoci suka ce bari a mai da shi capsule, bari a mai da shi tablet, da ka watsa ka bi ruwa ba za ka ji zafin ba, sai dai ka ji aiki. To kalmomi malamai suka ce alhaqa'iqu murrun fasta'iruha bi kifatul bayani. A wani gurin alhaqqu murrun fasta'iruha bi kifatil bayani. Wai alhaqa'iqu, ya haƙuri, dale kawai mu gama, saurari magana da nake gaya ma tafi muhimmanci. Wannan kuma tashi zaka isa kai ciki. Alhaqa'iqu murrun, ita gaskiya da kake gani ɗaci ne da ita. In zaka faɗe ta tana da ɗaci, ba a so. To in haka ne sai malamai suka ce fasta iruha, ka aro mata bi kifatul bayani, sauƙaƙan bayanai. Wani eh to ai ɗazuma mun gaisa da baba, wallahi na je gidan ma ai kaza kaza, ai ina ta neman ka, maganganu masu daɗi, sai ka isa mai da saƙon, sai ka shigar da maganan bai ji zafi ba. Au dama ashe kai dan bid'a ne, ban sani ba. A'a, to kuma kana so ya fahimce ka? Ya kai wani ai kafiri ne, ai wani abin da kai ka sunansa kafirci kawai, ka zama kafiri, ka ji wanda ya kawo musulunci a gidansu, ya za ya fahimce ka? An ce alhaqa'iqu murrun, gaskiya ɗaci ne da ita, fasta iruha, ku aro mata bikifatul bayani, sauƙaƙa. A menene bikifatul bayani? Ɓoyayyun kalamai, kalmar da bata da zafi, kalmar da bata da ɗaci, sai ka isa musu. A wani gurin kuma alhaqqu murrun, ita gaskiya ɗaci ne da ita, fasta iruha, ku aro mata bikifatul bayani, sauƙaƙan magana, bikifati koyayya, bikifati duk ma'anar ɗaya ce, maganganun da in ka faɗe su. Ɗazu na ga ubanka, zai fahimce ka? Zai ce ka zage shi. Ɗazu na ga babanka, ita ma dai ba ta yi ba, ai ɗazu mun gaisa da bafa, mun auto, eh mun zai fahimce ka, zai ji daɗi. Da ubanka da bafa duk ba ɗaya ba ne ba, amma yanzu ka saka yi sunan babansa, zai ji daɗi, ka mutunta shi, ka girmama shi. Da haka uslubi zaka wajen isar da sako, amma in ba haka ba, ba za a fahimce ka ba. To shine malam yake cewa dan haka zaka mu'amalance shi mu'amalan mara lafiya da likita. Likita zai dinga bi, zai dinga yaudarar sa, yana cewa babu komai, ya bashi magani, wa yahtamilu suwa, yana mai magani amma kuma yana ɗaukar cutarsa, wa yahtamilu su'a kulqihi, yana ɗaukar mummunan ɗabi'un mara lafiya, wa sharasatihi, da kyararsa, ki tana ka bari ni kaga ni ba za a yi min kaza, a ce yi haƙuri, yi haƙuri, wa tafratihi, da kuma mummunan magana da za ta fito, wani ma ya ma Allah isa, wani ma ya ce kaza. Wa ya taladafu fi wusuli dawa'i ilaihi, amma likita yana sauƙaƙawa, yana tausasawa wajen isar da saƙon maganin gare shi, bai kulli mumkinin, ta duk yadda zai iya. Fa haza sha'anun nasihi, wannan shine sha'anin mai yin nasiha. Wa ammal mu'nib, amma kaga mai yin tanyare, wanda yake yin cin mutunci, to bari ku ji waye shi. Wa huwa rajulun, shi zaka gan shi wani mutum ne, qasduhu at-ta'yir, manufarsa tsiraita mutane, ya wulaƙanta mutane, ya zage su, wal ihana, ya wulaƙanta su, wa zammu, ya ta cewa jahilai, mahaukata, ya ta kyamar su, min anabihi, daga kyamarsa, daga tozarta su, wa shatamihi, da zaginsa, fi suratul nasihi, wai kuma duk haka nasiha wai yake musu. Ya gama hawa mumbari, ya gama zama majalisin karatu, duk abin nan da zai zo yi gaba ɗaya babu Allah a ciki, wai kuma shi fa nasiha yake. Wa huwa yaqulu ya ghafilu, ya ce rabkananu, jahilai, wawaye, kaza wa kaza, ya gaya masu haka. Ya mustahiqqal zammi, ya ku wanda kuka cancanci yan bid'a, yan kaza, wal ihana, kuka cancanci wulakantawa, fi suratin nasihil mushfiqi, wai fa a hakan a cikin sura ta mai nasiha ne mai tausayi. Malam ya ce bari ka ji, Wa alamati hadha, idan kana so ka gane alamar wannan, annahu, shi irin wannan mai nasihar, law ra'a man yuhibbuhu, da zai ga wanda yake son shi, wato shi wannan mutumin a ce wani ai yana son ka, ai wani masoyinka ne, wa yahsinu ilai, yana kyautata mishi, ala misl amalin hadha, ya gan shi ya auka irin wancan aikin. Misali shi wancan bawan Allah nan ya zo yake cewa barista waye, barista Isaac yayi magana akan sai ya ce yayi daidai, amma shi inda ya kuskure da ya sani sai ya kira shi. Shi kuma lokacin da ya ga Malam Abdulwahab kiran sai, lokacin da ya ga Dr. Sani kiran sai, lokacin da Malam Lawan ya ce kaza da kaza sai ya ce Allah ya saka Malam Lawan, shi kadai ne ya yabe ni. Kana buƙatar yabe ka dama ba kake dama. Idan aka zo, kai me yasa baka kira wa'incan ba? Da an magana sai ce ai yana da namba ta, ko ya nemi namba ta ya kira ni. To kai me yasa baka kira wa'incan ba ka yaga su? Idan ya ga wani ya zo da sura ta kuskure irin yadda ya buɗe wancan wuta, to bari ku ji me zai ce. Yayi aiki irin wancan, lam ya ardu lahu, ba za ka ga ya mai irin wancan cin mutuncin ba. Wa lam yaqul lahu shay'an, ba zai ce da shi komai ba. Kai wa yadlabu lahu wujuhul ma'adir, duk wata fuskar uzuri sai ya nemi mai zai ce to ai wannan kaza, duk wani uzuri zai mai uzuri, saboda mai masoyin sa ne, saboda mabiyin sa ne, zai kawo mai duk wata hanyar uzuri. Fa in guliba, in yaga an mai ca, an mai rututu, qala, sai ya ce wa anna dhaminat lahu isma. Ah, to dama ya za ya ce zan kare shi akan isma? Ai dama zai iya kuskure. Ah, to me yasa kai da wancan ba za su yi kuskure ba? Da ya ga an mai ca sai ya ce ai shi zai iya kuskure, su wani ma za su iya kuskure. Wal insanu arda lil qata'i, ai dama mutum zai iya cin karo da kuskure kowane lokaci. Wa mahasinuhu aksar min masawihi, ai dama kyakkyawan sa yafi mummunan sa. To me yasa wa'incan baka yadda su ma kyakkyawan sa yafi mummunan su ba? Wallahu ghafurur rahim, sai ka ya ce ai Allah mai gafara ne. Wa nahwi hadha wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Sai al-Imam Ibn al-Qayyim sai ya ce fa ya ajaban, abun mamaki, kaifa kana hadha liman yuhibbuhu, yaya za a yi kai wa wanda yake son ka irin wannan nasiha, duna man yubghiduhu, sabanin wanda baya son ka kuma kai mai akasinta. Wa kaifa kana haddu zalika minka ta'anib, yaya za a yi wannan kasansa a gurin ka cin mutunci da zagi, shi kuma wancan nasiha ce mai kyau. Wa hazzu hadha minka raja'il afwa wal maghfira, ya za a yi shi kuma wannan abin da kake mai fatan rahama da gafara, wa talabul wujuhil ma'azir, kana mai neman fuskoki. Malam ya ce wa minal farqu bainan nasihi wal mu'lim, daga cikin bambancin tsakanin mai nasiha da wanda yake cin mutunci, annan nasi, shi kaga mai nasiha, la yu'adika, ba zai taba kinka ba, ba zai taba gaye ba da kai ba, ba zai taba fushi da kai ba, idan lan taqbal nasihatahu, in baka karɓi nasiharsa ba. To shi wancan mutumin kullum shine mai daidai, kullum in ka saba mai to shikenan sai ya sati biyu a kanka. Wani bawan Allah cikin matasan mu ya zo ya rubutu a Facebook fa, amma sai da ya huɗu ba ta wajen awa ɗaya a kansa, da sunan kuma shi babban katafara malami. To katafara malami, ina ruwanka da bin ma wanda yake Facebook kai mai bayani? Haka ya huɗu ba a kansa. Idan ya ga mutum ya yi mai, in ya ga yayi yayi an ki karɓa, wa qala, sai ce kad waqa ajri ala Allah. In wanda zai dan Allah ne, ko ka yi nasihar an ki karɓa, ko ka karanta an ki fahimta, ba ruwanka da fushi da waɗannan mutanen. Sai ka ce waqa ajri ala Allah, ladana yana wurin Allah. Qabilat al am lam tuqbal, an karɓa ko ba a karɓa ba. Wa yad'u laka bi dhahril gaibi, kuma bayan ɓoye, bayan ya kauce yana ibada, sai ma addu'a, Allah ka yafe wa ni, Allah ka shiriwa ni. Ba haka ba ne ba? Wanda ka zo ka ce yan bid'a, yan bid'a, kaza kaza, kalmar ma, sautin ma, usulubin ma baya haka ita bai nuna cewa kana tausaya musu ne. Amma wanda kake tausaya kana buƙatar shiga aljanna ne, so ba kake dusu shiga aljanna. Amma kai yadda ka san kai wuta da aljanna, kai ne mai rabawa. Dan haka malam ya ce wala yazkuru uyubaka, kuma ba zai taba jiya ya faɗa aibinka ba. Dan girman Allah, so na zo a munbara da mumbarai da wajen karatu ai taba dan aibin mutane, ya ce kuma shi ba yadda za ya faɗa aibinka. Wala baina hafin wala yubayyinu hafin nas, kuma ba zai bayyana su cikin mutane ba. Wal mu'nibu bi biddi zalika, amma mai cin mutunci shi kishiyanta haka yake. Idan har karatu ake yi, duk ɗalibai sun karanta wannan, ya zai mu zama haka? Wallahi summa tallahi, ko ku yadda da magana ta, ko ku yadda, ko ku yadda, ko ku yadda, za ku gane ba ma karatu. Inda muna karatu duk ba haka ba. Yanzu ka zo ka karanta wannan, ina ruwanka?
Duk abubuwa da dama a babin ilimin ka karanta su, to in ba haka ba sai a ce to son zuciya ne. In ba haka ba me ka karanta? An fahimta da kyau? To wannan shine bambancin tsakanin mai nasiha da mai cin mutunci. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da cin mutunci. Duk abin da za mu yi, Allah ya taimake mu mu yi shi dan.